Ina jin ki 'yar hajiya.
Ana nan sai mahaifina ya zo sa kuka.
To.
Sai ya ce dan na gani kaɗai ya haifa. Shi yasa in ya gaya mun bana ji.
Ba kya ji.
Sai na ce Alhaji gaya mun duk abin da kake so zan yi.
Amma lokacin hajiya ta zo suna?
Lokacin hajiya ta yi fushi da mu.
To. Duk fushi Da ta ji duk wannan abin ta ga kin tsallake ta.
Har da ni fushi tai da mu. Na tsallake ta kuma ina kusa da ita.
To.
Kuma kin ga bayan nan shekara har ta zagayo ta zo lokacin da take yin layyan nan.
To za ta zo garin nan.
Ta ma zo.
Ta je gurin ki?
Bata je ba, ni ce na je.
Eh.
Ni ce na je ta fusata irin ba ta kalle ni ba da sauransu, kuma dai da ƙarshe hajiyar dai ita ta kama mana haya.
Eh, kika ba da haƙuri.
Na ba ta haƙuri, haƙuri sosai ma kuwa. Dan ina jin na fi sati 2 ina ba ta haƙuri.
To.
Har ta haƙura. To da ƙarshe dai hajiya ta zo ta kama mana haya.
To Alhaji ya nemi afuwa kan ki.
Eh, Alhaji ya nemi afuwa.
Eh.
A gurin Duka tamu da tawa da ta hajiya ai bai fita kan mahaifiyata ba.
Koma kenan ya nema? To.
Ta yi mahaifiyata ita ta goya min baya. Bai fita kanta ba. To muka zo da ƙarshe sai ta kama mana haya a cikin gari. Ta kama mana haya muna nan ina ga sati na 2 sai na gudowa gida.
Me ya faru?
Ba abinci.
A nan ɗin ma?
A nan ɗin ma ba abinci.
Zuwa yayi ko ya danan da sana'a shi mijin?
Ya dawo, dawowa yi nan.
Gaba ɗaya dawo nan.
Gaba ɗaya dawo nan ya haƙura da can.
Ya haƙura da can. Sai a kama muku haya.
Ƙwarai da gaske. Sai hajiya ta kama mana haya.
Eh, da aka kama haya ba a tanadi kayan abinci ba, kawai haya ta kama muku.
Kawai haya ta kama mana.
Shi ya ji da abincin.
Shi ya ji da abinci.
Kuma sai ya kasa.
Sai ya kasa.
Sati 2.
Sati 2. Don ba zan manta ba har ya ce in taimaka in sai da yarina da ɗan kunne na in ranta mai kuɗi.
To. Yarin waye ya siya miki shi?
Hajiya ce.
To.
Sai na ce a'a, damun mun yi laifi, na yi wa hajiya laifi, ba zan zo in ƙara mata wani ba.
To.
A haƙura. Wannan akan wannan na ƙi mai biyayya ya ce. Sai ya ce kawai shi zai koma, sai na dinga ba shi haƙuri. Na ce saboda mahaifina zai gaban mai biyayya ba.
Amma in tambaye ki Hajiya.
Na'am. Na'am.
Daga wancan lokacin da aka miki aure.
Na'am.
Zuwa koman da aka yi.
Na'am.
Kina son sa ko kuma dai biyayya kike?
Wallahi ba na son sa, ban taɓa son sa ba har gobe.
Kawai biyayya kike?
Eh, dan ko yanzu za mu haɗu sai ya wuce na wuce ko in rufe kaina kai ya gani. Da haka ake ciki. To daga nan sai akan wannan sarƙa da ɗan kunne ce ban mai biyayya ba zai koma Legas, sai na bashi haƙuri. Na ce ya haƙura saboda ka Alhaji zuwa ce na yi maka wani abun. To da ya gane haka sai ya fake da haka motsi kaɗan ma sai ya je ya gaya baba na ya ce ko ban yi laifi ba.
Kin ba shi hanya ba?
To ni kuma daga nan sai in tahowa ta gidan mahaifiyata. Shi ma nan tunda na zo na zauna, shi ma nan na ban nan ka zo babu tam ta daɗa kama mana haya nan ma wata na 3.
Ɗin dai?
Da shi ɗin dai.
Mahaifiyarku ta haƙura ɗin?
Eh, haka ta haƙura. Muna nan muna zaune, shi kuma abin da ya kawo mana matsala akwai wata makwabciya muna zaune lafiya, to in ta yi ɗan soye-soye tunda ta ga abincin na ci hankali sai Allah ya sa ma na iya kitso. Sai nake ciyar da kaina da wannan kitso.
Kike sana.
Har sai ya sa kafa ya balda ni ya ɗauki wannan soye-soye ya cinye.
Ya cinye. Kuma shi bai kawo ba.
Shi bai kawo ba.
A faɗai ta
Ai bai taɓa siyo kwai ya kawo ba.
To.
Shi kenan ana haka sai na ce ka daina haka. Kaza kaza da sauransu. To yan unguwa sai na ɗan ɗaukaka, ai ana kitso ana kitso. Gida sai ya zo sai a ɗauke min wannan kewa. Sai ya ce da matan wata shigowa da ice in ba su bar gidan ba. Shi ya gane ma wai haka zuwa suke za su kawo min gashi da sauransu, sai zargi ya shigo.
Zargi dai.
A taƙaice.
Ya manta kuma wancan da aka Za a yi wani abin duk da an yi tun a baya.
Ya manta, eh. Tun a baya da an yi. Sai zo dokin zuciya. Sai ce shi ma zai dinga kawo abokanansa.
Kamar ya.
Tabɗi. Ai wasa farin girki nan ya zo ya kawo abokinsa suka zo. Sai idan na hura wuta sai a sa a cinna sai a dinga zuƙe-zuƙe da shaye-shaye.
To a gidan naki.
A gidan. Shi yaro shi ma sai ya ɗau tsinke ya soka a wuta ya sa a baki.
Yaron ki.
Yaro.
Eh.
Sai na ce kaji kaji wani dan Allah ga abin da yaron nan yake ka taimaka ka daina. Ko kuma ka dinga fita waje saboda tarbiyyarsa. Ana haka sai mahaifiyarsa ta shigo. Da ta shigo sai take cewa me ya faru, sai na ce kinji kinji. Sai sa ta yi shi da gidansa ba zai iko da ni ba.
Ban gane ba. Dan iko ba zai ta daure masa kenan ya shaye-shayen?
Haka haka magana take.
To kuma ba ku kama gidan ba, ba mahaifiyarki ce ta kama Kuma amma take ikirarin cewa shi da gidansa.
Haka ne. Kwarai da gaske. Eh.
Da haka duk abin da yake so zai iya yi.
Dan haka duk abin da yake so zai da sai ta sa kuka ma.
Ita.
In ta bata haƙuri.
Ikon Allah.
Daidai da siga in ta hanga ta gani akan windo na kuma sai ta sa hannu ta ɗauka ta tafi da shi.
Kuma ɗanta bai siya ba.
Ɗanta bai siya ba.
To.
Za ta ɗauka ta tafi da shi. Wani akwai wani sababbin bokitaye ma da jok haka da ɗan kuɗin duk sai na fara su siya. Shi ma ta zo ta sa a gaba ta tafi da shi. Ta ce duk a jikin ɗanta katifa ma da kuɗin kitso na sai katifa.
Eh.
A lokacin.
To fa.
To.
To amma ya bar kin ci gaba da sana'a koya.
Ya banni na ci gaba da sana'a kafin ya fara kore wa'annan mata.
Eh.
Ice shi ba zai yadda ba. Shi ga halin da nake shiga ciki waye da sauran sai na ce ka yi haƙuri. Na ce hakan tunda ina ciyar da kaina ko baka bani ba shikenan sai mu zauna lafiya. Na ce kaga yanzu Alhaji zai daɗa fusata. Gashi gashi da sauran sai cayi shi ina ruwansa gas zai tafi.
Shi da an yi magana sai ce Lagos kuma ba tsina na komai yake.
Sai ya ce kafa ta kafarsa Legas.
A Lagos za ku ƙara tafiya kenan.
Wance yi sai da katifa sai na sai da katifa.
To.
Muka je gidan wani abokinsa shi ma. Ya taimaka ya ba mu kicin ta kwashe kayan ta matarsa.
Shi ko gashi da dacewar abokanai sojoji.
Muka zauna a kicin. Ai kasancewar inda ike harkar nama, ai gidan naman a cikin barak ɗin take.
To wato ya san mutane kin gani.
Yawwa. Shi ne
Inda wancan a labarin can ma kin ce mukullin ajiya aka bashi mukullin ɗaki.
Na'am.
Daga bashi ajiya mukullin ɗaki ko yayi tunanin bari ya je ya aure kawai.
Haka Haka magana.
ya aure ya kawo ki. To wannan karan ma da aka dawo din shi kuma sai aka yi sai ya bambanta da wancan.
Sai ya bambanta da wancan.
Wannan da sanin mai gidan.
Wannan da sanin mai gidan.
Ko ka roƙi alfarma aka ba ku.
Eh.
Kicin.
Aka ba da kicin. To, da aka ba mu kicin muna nan muna zaune muna zaune shi ma sai aka wayi gari ita ma matarsa ita za ta ci da ni. Yawanci tuwo suke yi sai su tuwon kwana 3.
To wato shi ma dai na jalauta rayuwarsa dai.
Mu kuma muka je.
To.
To anan kuma zai ban ₦50. Ice gashi in ci Likafa ba ya ta.
Au yanzu likafa ba ta gaba ba? Kuma kin san tsadar rayuwar Lagos ba kamar Kano.
Ba kamar Kano ba.
Amma ₦50.
₦50.
A lokacin baki da wani cikin?
A lokacin bani da wani cikin.
To.
Muka sai ya ban wannan ₦50 ya ce gashi kuɗin abinci in ci to. To jikin ɗakin ta akwai wata mai soɓo.
To.
Sai in je in sai wannan soɓo na 50.
Na 50.
In sha.
To.
Ashe wannan soɓo mai sanyi har ta da zazzaɓi ne yake ko menene tunda ba abinci.
Ba abinci.
Sai dai kullun soɓo.
Kuma me ma ai zai tada
Kullun soɓo. In na je kwanciya sai na rufe da abu 3.
To.
Ba abinci.
Ke da shi shi ma soɓon kike maka mai?
Eh, ina shan soɓon ina bashi.
Da sanyin kuma.
Da sanyin kuma sannan sai in bashi mama.
To, eh.
Wani zubin ma babu haka zai ta kuka ya ta kuka.
Eh, saboda biki ci wani abu.
Saboda ban ci wani abu ita wannan mai soɓa in je ce dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ban saba roƙo ba amma dan nan dan san mai abinci ice.
Ya fara cin abinci lokacin?
Ya a lokacin ba. Ya fara cin abinci.
Yana dai yana shan mama amma za a iya dan bashi.
Za a iya bashi abinci. Tunda kin ga a lokacin. Shikenan muna ana wannan yanayi kwatsam sai cayi shi fa ya gaji da mu. Shi mai gida ya gaji da mu mu nemi guri. Akwai wani waje can kamar ba a cikin duniya kake ba. Don sauransu ma ya girman kuda.
A can wani gari.
A can da za ki ga maza da shirt da jeans da abin rufa amma fa sai ya huda tsinan bakin sauran ya cije ka.
Duk wannan abin da kai mai.
Can muka tafi.
To.
Daga nan muka je muka nemi guri aka ce guri a nan sai dai ka sai katako ka haɗa ɗaki.
To.
A nan gurin. Sai Allah ya ji kaina.
Lalle kin ga
Akwai wasu manyan motoci da suke fakin a gurin. To su kuma sai Allah ya sa a gurin ba sai da ake sarrafa alkama ba.
A gurin.
A gurin.
To.
Sai su sharo alkama akalla in suka sharo daga cikin abin sai kiga an sun hada buhu biyu ma.
Kamar kamfani Mota ce da irin mai ɗauka alkama.
sai su ta neman kai. Mai ɗauka alkama.
To wanda ya ɗan zuzzube za a share ta.
Za a share. Ni kuma sai na nuna ina son wannan alkama.
Wannan shararriya.
Wannan shararriya.
Tunda ke san amfanin ta.
Ni na san amfanin ta.
Ko kunu kika ai ada ce.
Ko kunu ne za a yi daidai. Balle ba dan nasibi na ya tafi ba. Sai na ce mai dan Allah na Annabi ya samu ya samu mun kuɗi zan dinga sana'a.
To.
Sai ya ce nawa zai ranta mu.
Rance?
Zai bar rance. Ashe da kuɗin ma. Sai na ce to duk abin da ya samu bani sai ya ce kayan miyan su na nan ba irin na arewa bane da tsada. Sai na ce ai na sani. Na san da tsadar kaya. Shikenan sai na karɓi 1,500 A gurin shi.
A gurin shi. To wancan lokacin.
Amma an daɗe su.
A to ai an daɗe ba tunda ba yanzu bane.
Ya bani na shiga ne ce fa ne to na fito na zo har na siyo tukunya katuwa kamar yadda kika faɗa gaskiya kuɗin da zaƙi.
To.
Katuwar tukunya don gaskiya Sai in iya shiga ciki fa tukunya.
Ita tukunya.
Ita ba ta aluminium ba, tankaɗeɗiya.
Ga ki nan yanzu kin yi wajen uku na ko huɗu na kika shiga wannan tukunya.
Kuma a lokacin ai ban kai ki ba.
A to shikenan, Kai yanayin nan ba kenan.
A lokacin. Ai wala ba rayuwar haka ma ban kai haka ba.
Allah.
Duk za a zo gabar.
To Allah ya sa mu dace.
Tom, shikenan sai na siyo kayayyaki da sauransu. To a jikin shagona akwai wani haka zai je a caɓa, sai yana da irin ya hura mangal, abin shayi da waye. To sai nake karɓar gawayinsa. Na ce fara aramin wannan gawayi da yawa yake siya aji. Idan na fara juya zan bashi. Sai na kai injin niƙa na gyara alkama fes.
Gyara, eh.
Na kai injin niƙa na gyara alkama aka niƙo, sai na fara tu.
Ah, kin zama mai tuwo tuwo kenan da Shagamu.
Sai na fara tuwon siyarwa. Ina fara tuwon siyarwa, to ashe nan duk waɗannan manyan motoci suna neman ma inda ake tuwo, babu.
Babu.
Ai da wannan mutum ɗaya ci sai caye na i ga wata 'yar Kano can tana tuwo.
To.
A'a, ai wasa farin girki da nayi, kin san su ba kwano bane suke awo da shi, dan bokitin fentin nan shine mudun su. To daman sai na sa kamar cikin sa 1.5.
To.
Ai wannan tuwo sai ya ƙare. Sai na ƙara hura wuta. Ni da gaba ɗaya kin ga cefa ni na tashi na 1,500. Ina ga sai da na haɗa 7,000.
A haka. A rana ɗaya.
A rana ɗaya.
A kasuwa ta buɗe kenan.
Na tafi na siyo Abba kayan sawa.
Allah sarki.
Na siyo mai takalmi saboda sanyin gurin da hula. Ni ba na ta kaina. Shikenan ana haka tuwo kwana biyu kwana biyu dai sai na ɗan fara kwantai.
To.
Sai na ce bari in sauya. Sai na dawo sai nake funkaso.
To.
Nake miyar taushe, sai aka ce a'a, ai ba ta canza daga tofin kaso take.
To.
Tunda kin ga goyo ga kai kaɗai, da sai in yi abu biyun da ɗan tuwo da wannan funkaso.
Kin ga wani wanda yake son tuwo.
La Cap, yana zuwa sai cayi in bashi wannan kuɗi nashi.
Wannan kuɗin jari.
Eh.
Da kika ɗan fara.
Da na fara.
Ai za ki iya bashin da kin ɗan samu.
Sai na ce amma kuma ni ai ina bin sa ni ma 'yan abubuwa.
Ta.
Sai na ce da ka batta. Na ce akwai abin da nake so mana in siya mana katako nan gurin sai mu tada ɗaki sosai.
Yawwa. To da a ina kuke? Ni na manta ma ban tambaye ki ba.
Ai a gurin muke, 'yan kwalaye muke haɗawa.
Kwali.
Insha Allah.
Kuna da katifa?
Tabɗi.
Wake.
Wannan dai kwalayen su ne katifar.
Su za ku haɗa ku rufe kanku kuma ku kwanta akan kwalaye.
Eh. Kwarai da gaske.
Da shi wannan yaro.
Da shi wannan yaro da kayana kala uku da kayansa kala ɗaya.
Shi yaron kala ɗaya.
Iyi.
Subhanallah. To ya aka yi rayuwa da kaya ɗaya, in zaki wanka ya kike mai?
Da daddare sai in wanke sai kwana tsirara.
To. Ko ki ɗan rufe masa dai.
Eh,
Da irin kayan
da kwalin.
Da kwali kike Inna lillahi wa inna ilaihi.
Eh, zan rufo shi haka. Idan na rufo shi har gari ya waye dai. Ni ban damu ba ai tunda na samu nan.
Eh.
Mun daina raɓa-raɓa gidan mutane.
Yanzu nan daɗi kike ji wajen kwalin nan.
Wallahi. Ai raina fes ne bacci da na koma nan.
Kin sami gida.
Na samu guri. Sai akwai wani ana ce mai katako. Ashe in ka sai katako sai ka biya shi ya tayar ma ɗaki duka. Na biya shi ya tayar da ɗaki, katon ɗaki da komai da sauran, sai na ce to a siyo siminti. Sai aka siyo siminti, sai aka simince ƙasa.
Kasan ɗaki.
Eh, ƙasan ɗakin. Sai na ce to kuɗin nan naka har yanzu ka ban min ne ko in baka? Yace in bashi kuɗin sa.
Duk da wannan aiki da kika yi musu.
Eh, cayi ni na ga dama, na ce to. Sai na ɗau dubun sa 1,500 sai na bashi. Kin san me ya tafi yayi da wannan kuɗin? Sai ya koma slota ya je siyo nama da kwalla, ya zo kusa da inda nake toye-toye. Shi ma ya dasa sana'ar ragade.
Ragada da.
A gurin.
Ga mai tuwo ga mai ragada da wanda maja ta.
Idan aka siye abinci na sai ya zuba wannan nama.
Na gane, eh.
Na nawa zai sai nama, sai a ce na kaza.
Eh.
Ashe ya tashi kuɗinsa duk a guri ɗaya yake zuba su.
Kamar yaya, da kuɗin naki da nashi?
Kuɗinsa dai da yake sai da iya namansa, ni ba ganin kuɗi na.
Eh.
To rannan ina ga ya kai sati yana yi, sai ya zube su ya sunkuya ya zuba wani.
Eh.
Sai ɗab sai aka tar numfashi aka kwashe kuɗi.
Eh. A kwashe kuɗi.
Sai na zo na tadda mutum a gurin wuta, zazzaɓi ya rufe shi.
To.
Sai na ce me ya faru? Sai ce kuɗin da an haɗa kaf an kwashe. Na ce za su yi nawa? Ya ce 7,800. Na ce amma ca kai ba kai ko kwandala ba. Na ce to yanzu gashi ya ake ciki? Ai ke za ki taimaka ki daɗa ɗora ni. Na ce ni ma sai dai in baka rance.
Ke ba rance.
Eh.
Da ke ba kai.
Amma ba za ki yi wa mijinki biyayya ki ban kyauta ba? Sai na ce Na ce wallahi ba zan baka ba.
Biyayya aure ta tashi a lokacin.
Shikenan na ɗauki wannan kuɗi na bashi.
Rance.
Rance ci gaba. To idan ya kwantai sai ya haɗa da na jiya da sabo na yau.
Eh. A'a, ba zai yiwu ba.
Sai aka daina ci.
Gaskiya dole a daina.
Sai ya ce ga alamun zan da Kano. Na mi asiri.
Eh.
Ni ga yanan ina kasuwa, shi na bar shi a gefe.
To amma me yasa baki ba shi shawara ba? Tunda duk tare.
Ai ba zai ji ba, biki ga yanayin nasa ba.
Burɗaɗɗe ne.
Burɗaɗɗe ne, ba za ki gane samunsa da rashinsa ba.
To amma ban tare ki ba.
Na'am.
A inda kuka tsaya ɗin nan.
Na'am.
Ya magana bayan gida kewayawa, ina son in tambaye ki tunda a nan
Bayan gida kewayawa can ne ƙarshen wannan manyan motoci.
Nan za ku je.
Zan faki ido.
Eh.
In dan ja dan abin nan in wawwatsa shaf shaf.
Ki wanka da haka a can haka.
Kwarai, saboda ina sakewa nan ma akwai mucizai.
Subhanallah. Shi ma wanka?
A nan duk za a yi Shi ban sanan mai ba wallahi. Ban san yadda yake karkarewa ba tun da shi namiji ne.
Amma dai ai zaki ji da misali in yayi baya yi ai zaki ji yanayi yana sauyawa. Dumama yanayi ba kya ji?
Wallahi ni kawai ta kaina kawai ni na danganta abin ko da in yanzu ne ko Allah Allah ba zan aure shi ba.
Eh.
Kai, hasbunallahu wa ni'mal inna a yanzu da na kare mai kallo na ce wallahi ina ai ba biyayya ba sai dai su yi haƙuri.
Ka Wato yanzu an yi ki ta zamani.
Wallahi ba zan iya ba.
Da ta da aka yi kenan.
Da ta da aka yi.
Yanzu kuma kin zama ta zamani, bugun zamani.
Ina.
Da magashi kuma a tashar zamani.
Gana a tashar
zamani. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya iyayen.
Amin dan sa annabi da alƙur'ani. To shine ana daidai wannan matsaya. To sai fa na fara samun kuɗi, na samu shi wannan Nura, na ce a ina ake sai da keken ɗinki.
To.
A lokacin butterfly 10,000 ne. Sabo fil.
Kika siya.
Na sai butterfly.
Amma akwai mata irin ki a guraren?
Ni kaɗai ce.
To ai dama miki san tambaye.
Duk rago wa'annan shaguna daga masu fetur sai masu wanki da guga.
Ba mace?
Wallahi ba mace, ni kaɗai ce mace.
Duk guri ke ce mace?
Ni kaɗai ce mace.
Maza ne ko suke rayuwa a gurin. Matattaran maza ce dai ko su haɗa ɗan kwalin su ko kuma katakon su.
Katakwaye.
Masu manyan motoci su zo irin dole suka yada zango dai da wanda suka da duniya da dai wanda suka tubure.
Haka magana Da duka kuwa.
Ai yanayin Na bari.
Kamar kin ga gurin. Sai nan maman patient, nan maman blessing.
Shikenan dai.
Su za su je gidajen su ki gansu tsaf sun zo.
Au sai dai Sun zo me suke yi?
Amma ni ce gurin kwanciya ta. Ita wannan doya take da wake da shinkafa da miya, ita kuma wannan sakwara da shinkafa da miya.
Eh, za su kawo sana'a.
Eh, shi su shagunan su su mai su kulle.
To kuma ke ce diddalan a gurin.
Ni wannan ni ce mai ɗaki a nan.
ke kaɗai. To.
Da na siyo aka siyo min wannan keken ɗinki sai ce tun da ban bashi wannan kuɗi ba na keken ɗinki. To shi kawai shi ya fara tsanata. Zai mai da ni gida Kano. Sai na dai irin bashi haƙuri haka da sauransu na ce yawwa.
Kin fara yan sana'a kina kama kuɗi.
Na ce idan muka dawo zan iya siyarwa in bashi kuɗin keken sai ya jari a gida.
Yawwa eh, kika mai wayo.
A ai sai ya samu guri ma ya daɗa alkinta min wannan keke.
Yawwa eh.
Shikenan ana haka sai Abba ya hau rashin lafiya. Na ɗauki kuɗi na je na mai magani waye da sauransu.
Akwai asibiti a gurin?
A da tazara tsakaninmu da asibiti. Shikenan ana nan ana nan kuma sai na zo sai na canza wannan sana'a.
To.
Daga nan ma sai na fara ɗan wake da dai sauran wasu abubuwan nake yi. Daga nan na tara kuɗi wajen 20,000 da wani abu. Sai na ce to ni gida zan taho. Gida zaki koma? Na ce in Allah da gida zan tafi. Ban nuna mai ina da wannan kuɗi ba.
Eh, baki nuna mai.
Ban nuna mai ba dan ba zan manta ba, na rage miki zance har na ina da kaji ma ne kiwon kaji wajen guda 40.
A gudu a gurin.
Na sai su TV su waye.
Duka.
Eh, bidiyo, kin san lokacin bidiyo ne ake yi.
Ki ce kin haɗa harka, akwai wuta a gurin ne?
A'a, idan kai ka kai jan wuya sai ka bada kuɗi sai a janyo ma 1,000, sai na bada 1,000 sai aka janyo.
Aka janyo, kin kai jan wuya kenan.
Sai ya wayi gari sai ya ɗauki wannan bidiyo sai ya je sai siyar mu.
To.
Ya siyar ya kashe kuɗi. Na ce to ni ba zan yadda da haka ba, tafiya ma zan yi gida. Sai ya lallaɓa ni, na ce wallahi tafiya zan yi. Shikenan ana tsaka da haka ni menene ni yawwa akwai wani da nake bashi riƙon Abba. Ya zo yaron nan ya tsallako ya turo min ɗan nan cikin ɗakin nan. Wallahi kawai kama yaron nan ya mai dukan tsiya.
Shi ba
ya faffasa, eh, ya ce ya kama ni da shi. Ɗaukan ɗanka ka bashi ya je mana reno. Na ce kuma dai na shiga walhalin ban yi haka ba sai yanzu. Irin dai da sauransu. To ni kuma da na fusata a rannan na kwashi kuɗi. Sai na ba ce siyo katako ya raba ɗaki biyu. Ya koma ɗakin waje in zauna a ciki. Na kwashe kayan alatuna da suka tifuna na mayar ciki.
Tunda dama ba shi.
Tunda daman kuɗi na ne.
To.
Shikenan. Na ina ganin haka kuma mun raba ɗaki sai in je na je nan wannan ɗinsu mami ɗinsu. Sai in siyo kayan cefane na, kayan miyata da sauransu. In zo in haɗa miyata. Ina wannan kifi da nake gaya miki.
Eh.
To sai in koma can bara sai in je in siyo irin wannan kifin da ake sa nake yankewa da cutlass.
Wanda kika yi aiki.
Eh, tara suke suna busarwa.
To.
Sai in je in siyo sai in zo in yi miya. In sa wa Abba in ci, shi ma ya ci ya ci ya ƙoshi.
To.
Haka muka dinga.
Shi dai ko ware shi.
Shi na ware shi dan maganin sauro ma iya ni na da nake siya.
To.
Na ce shi ma a harkar naman sa, shi duk abin da ma ya fara sai dai na albarka.
Baya yi.
Amma fa ni duk abin da na taɓa kuɗi zai zo.
To.
Ana haka ya tada balli har da madoki.
Zai da ke.
Zai da kyan garin in gudu ta ƙarƙashin motocin nan. Sai na zo nan sai na fasa tsakiyar kai.
Inna
Sai da aka yi ɗinkin gurin ma. Aka kai na asibitin can nesa, haka aske gurin aka yi ɗinki. Na dawo, to kawai sai na gano ta motar Dangote tana hon.
To.
Tana hon. Sai na je na tambaya, ce malam ina zaka iya ce Kano, na ce dakata. Nan na bar duk wannan kayan.
Dukkan alatin da komai.
Wallahi kuɗi kawai na ɗauka. Na goya Abba.
To.
Kawai sai da fita, kawai sai na shiga wannan mota.
Kika bar masa su TV da suwa, shi dai duk abin da zai ma yi yayi.
Da abin da zai yi. Ashe an kashe maciji ne ba a sare kai ba.
To, masu sauraron mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku. Asma'u Sadiq Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.